Shin 'yan Afirka na cikin yanayi na farin ciki? Rahoto kan farin ciki a duniya rahoto ne da ake fitarwa bayan an gudanar da bincike, inda ake tambayar mutane kan su ɗora yanayin rayuwarsu a kan mizani daga 0 zuwa 10. Ana amfani da wasu matakai ne ɗaiɗai har guda shida, inda ake auna farin cikin al'umma a ƙasashen duniya. Na farko dai shine ƙarfin tattalin arziki da kuma yanayi na irin tallafin da mutane ke samu daga hukumomi da kuma yanayin lafiyarsu da kuma zaɓin da suke da shi na yin abin da suke so. Sauran abubuwan sun haɗa da yadda 'yan ƙasashe ke kallon harka ta yaƙi da cin hanci da rashawa a ciki da ma wajen ƙasashensu. 'Yan ƙasashen da ke yankin Scandinavia su ne a sahun farko wajen farin ciki a duniya, yayin da Saliyo da Zimbabwe suke a mataki na ƙarshe. To sai dai duk da wannan, wasu na tababa game da ma'aunan da ake amfani da su wajen fidda jadawali na ƙasashen da suka fi farin ciki a duniya. Wasu na ganin ƙasashe irin su Togo da Senegal na iya kasancewa a sahun farko saboda yanayin da suke ciki. To amma dai bari mu ji daga bakin mutane kan yadda suke kallon wannan batu na farin ciki.
We as Zimbabweans, we are good people. Even you can check on social media, but sometimes happiness, it doesn't make any sense if you don't have money.
Nigerians are just trying to make themselves happy by using what they have at the present moment to take care of their needs and to enjoy every moment.
But I don't think Nigerians are really happy because of the increase in prices of things.
To kuma dai ya lamarin yake, ita wannan rana ta farin ciki ta duniya rana ce da ake cewar an gina ta akan doro da ke cewar farin ciki 'yanci ne na ɗan adam. Shin kana cikin farin ciki a ƙasar ku?